Wasunku she ku tai muna sako, kuna yin shi kuma gaya, kuma saƙon yana kai ga Qibla FM. Kun san mun ji, kun san mun ji kuma mun tanka. Kun san mun ji, kun san mun tanka. Suna na Fuad Omar, na ga da dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu daban-daban, akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a kiranmu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, kana ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. To, ina ce shekaran jiya mun zo mu yi magana game da movie acting, bi mana film kenan, film industry na musamman kuma na Kannywood na Hausa. To, wannan magana da muka yi, mun ba da wasu opinions, wani fahimta. To, gaskiya akwai wani guest na kan shi, dan mu Malam Abba, shi kuma ya join mu on Qibla FM wannan ranan. Muka yi magana, shin movie film ya dace ko bai dace ba? Haramun ne movie acting ko dai a'a? Wani open discussion, mutane suka ba da ra'ayi, suka ba da ra'ayi, kuma ni na so na jin ra'ayi. Ra'ayi kuma yanda yake fitowa ne, akwai ra'ayin tunaninka, akwai ra'ayin kana da tabbas domin ka witness wani abu, sannan akwai ra'ayi wanda yake karatu, bincike, ka gan kamar Ubangiji ya ce ko manzan Allah ya yi bayani ya ce haka Allah ke nufi. Da wanga stages ake magana. Shi yasa in ka yi magana kan ka auna abin shi ka ba da opinion, wannan ba doka ba ne fawo, ba doka ba ne, opinion ka ne, personal opinion. Sa'an nan in ka yi magana domin ka shaida wani abu, shi ka yi magana kan abin nan, wannan ka yi magana ne kana da tabbas as a witness, kai witness ne, ka gani, kana da tabbas kan abin 100%, ka shaida ido da ido, kunni da kunni, wannan kuma akwai shi. Sannan akwai wani ra'ayi da za ka bayar, wannan nan bincike ka yi, ba wai ka shaida wani abu bane, ba wai ka kana gani bane, a bincike ka yi, ka gan gashi nan Ubangiji Azza wa Jal ya ce kaza, she ka gan kuma gashi nan bayanin nan kuma manzo Allah ya shi karara kan wannan, kuma kana ka bada submission, amma wannan nan ba ra'ayinka bane, ra'ayin Ubangiji ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, cikin wa'anga ra'ayi kusan uku ko huɗu da na lissafa, wanne ya fi, wanne ne ya fi muhimmanci, wanne za ka karɓi in an kawo maka wanga sources ga duka a aje maka? Ina tambaya mai sauraro, wanne za ka ɗauka? Question. Ni ‘yan sana shine na doki na Allah Azza wa Jal da bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yi, shi zan doki. Yasa duk lokacin da aka yi wani magana sai aka kawo maka ga na Ubangiji Azza wa Jal, ga bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ra'ayin da ka bayarin nan bai aiki kuma kenan. Domin in ka ce ma kai tunaninka ma ka bayar, to wannan lokaci na ra'ayinka nan bai aiki kuma, domin gashi nan kawo maka na Azza wa Jal. Pure and simple. Shikenan, an kawo maka gashi nan Ubangiji ya ce kaza, manzo Allah kuma bayanin da yi kan maganan gashi nan, naka nan out. In dai kai kuma ka je ka ji wani abu da kunninka ne ko ka shaida wani abu wanda aka kawo maka na Allah da manzan Allah, yana ya baka wani fahimta daban, ka gan ka ba abin da ka shaidan nan da tunanin da ka yin nan ba daidai ba ne, shi ka saki. It's possible. Amma na Ubangiji shine number one. Akwai wasu element da suka yi sako wai, Brother Fuad, Kai da Malam Abba kun zo kun ba da wani magana game da film, kun ce wai ba haramun ba ne, amma abin da zai sa ya zama haramun shine inda wani actor ya aikata wani abin da yake bai dace ba, shi zai sa abin ya zama haramun, ko wata actress. Wa abin da muka fada kenan. Na ce gaskiya ne mun fada. Kamar misali, movie ne, shi aka gwada mutane suna shan shayi cikin one scene, ga scene guda suna shan shayi. Shi aka tambaye ga su wasu muna zaune suna shan shayi, shin sun yi laifi? Wannan tambaya, sun yi laifi? Abinda ka witness kan screen nan, mutane maza huɗu ne suna shan shayi. Shi aka tambaye ka, nuna laifin da ke cikin abin da ka gani mutane uku ko huɗu suna shan shayi. Me za ka amsa? Me za ka amsa? Me za ki amsa? Kagan za ka yi adalci ka ce ba ka gan wani laifin shan shayi ba. Amma fim guda guda kake kallo kenan, wani scene da kenan, ba ka gan laifin shan shayi ba, ba ka gani ba. To, alhamdulillah, yanzu da ka gan shi wannan mutane na shan shayi, shi aka kawo maka wani fim kuma daban, shi kuma maza kamar huɗu ne suna zaune, amma wannan lokaci suna shan giya. Shi aka yi maka the same tambaya, me ka gan na kuskure ciki? Me za ka amsa? Lokacin nan ka ce a shan giya haramun ne a musulunci, kuma ka gan suna shan giya, wannan bai dace ba. Kaga nan ka distinguish between abin da ka gan na farko wancan film da abin da ka gan nan. Based on wannan na ce ya depend me ka gani, me aka yi, to shi ne zai baka dama ka yi ka ce kaman wannan bai kama da haramun ba ko ba haramun ba ne, ba ka samu wani evidence ko fact da ya nuna haka ba, ko kuwa wannan dai karara ne, ga shi giya suka zo suka zauna suna sha. Example, example, example. Domin in aka gwada maka wasu suna shan ruwa kan TV ka aka ce wani laifi suke yi, me za ka amsa? Ka ce sun yi laifi? No. Amma bayan ka ba da wannan opinion duka, shi aka kawo maka aya ko hadisi inda Ubangiji ya ce ruwan nan da suka zauna ma suna sha ma haramun ne, domin ga dalili, ga dalili, ga dalili. Kila shi ka gan kama an kawo wani abun da yake ya sa wani lissafin da kai ba ka yi tunanin shi ciki ba, shi zama haka nan. Wannan lokacin nan in abin ya fito clear cut fact, ka karɓi shi ne gaskiyan. Amma ba ka tashi wannan lokacin kawai ka ce kaza. Sheta wata sun ce wai Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wai ba zai yi ra'ayi kaman film ba haramu ban, shi ya ce haramun ne. Wa abin da shi zai ce kenan. Amma abin da muka faɗi muka ce kaman ya depend kaza kaza, wa shi bai yin wannan, shi ya ce haramun ne completely, shi kaza kaza. To wa'annan mutanen da kuka yi muna wannan saƙon nan, ina so ku gane kaman ba girmama Dr. Idris kuka yi ba fa. Wannan magana nan na reni ne, na kaskaci ne. Ka samani in Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi in zai yi magana kan wannan abin, kamai zai zo gaya ne ya zo ce wai a kaza haramu ne ko kaza halali ne, zai zo kawai fada da baki haka nan? To yadda ka kake yi nan ba haka zai yi ba. In dai yana da inda yake so yake angle zai yi magana game da movies ko film, ya kawo karatu, ayoyi, hadisai, ya zo shimfida domin a consider as part of hujjojin da ya kawo. Ba wai zai zo kamar yadda wani zai kira, eh, ai ka san Mr. Fad, ni ina ga gani na ai film ai haramun ne, bai kamata, kaga kaza kaza. In ka tambaye shi dalili bai da shi, shi ya ce amma shi ya ganin shi kenan. To irin wannan maganan ya zo gaya, ya zo gaya. Domin me? Ni hakan ga yadda kaka ce a ganinka, a fahimtanka, in dai shi ne hujjanka, Ni da masu sauraro da guestin da ya zo nan, mu muna da irin fahimtar mu. Kaga nakan nan baka kawo magana Allah ba, baka kawo bayani ma'aiki ba, sai ka zo ka ce ai a fahimtanka. Sai mu bar maka kayanka. A fahimtanka ka ce, a fahimtanka ka ce, baka ce maganan Ubangiji ba ko na manzan Allah ba. Hello. Inda ya fahimtanka kenan, ka gani ba doka ba ne a musulunci. Ba doka ba ne. To nan na disagree da wani element da suka ce Dr. Idris Abdulaziz ba zai yarda ba. Eh, zai iya disagree, amma I don't believe kamar ya yi shi gaya. No way. Ba zai yi haka nan ba. Eh, ba zai zo gaya ba. Qibla FM ba zuwa gaya. Wani kagan sun yi magana ba su da aya, ba su da hadisi, wai ra'ayinsu. Amma su kuma the same people, wa kai dai baka da ra'ayi. Kai shi wa ra'ayin shi fawo a ganin shi. Da ka ce wani abu a ganinka ko ra'ayinka, to wannan ka zo Qibla FM gaya, nan Qibla FM ba zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shigowa shi an sa takalmin ƙarfe. In ba ka kaya ya sauƙi ka. Yasa an ka zo da irin kai a ganinka, a ra'ayinka. Ka an ce bayan manzo Allah ba wani ba annabi fa. Idan ka zo ka ce kai ka kawo wani ra'ayi, mun san ba na annabci ba ne. Mun san wannan ra'ayin da ba na annabci ba ne, ta wannan lokacin nan muna kallon ka ne kana surutunka. Ga kare mu baka namu, bai kare ba. Domin tun nan ce annabi ya annabta an kulle, sai ka zo ka ce muna a ra'ayinka ko a ganinka. Wannan lokacin in za ka yi ma kanka adalci, ka san kaman ra'ayinka da ka faɗin nan, duk mai ƙwaƙwalwa duka yana da wannan ra'ayi fa. Me ke gwada maka kamar nakan nan shine law, shine doka, shi ya kamata kowai karɓi. Shi ya sa in malamai kamar su Dr. Idris in za su ba da rebuttal kan wani magana ko fahimta kan wani magana, ba su zuwa zero haka nan bawo. Ana kawo maka magana ne, maganan Ubangiji, maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayani kansu, shaje maka. Ko da mai shi ya ba da wani fahimta, inda shi ya ba da ra'ayin shi, yana bar kasan nan fahimtan shi ke ga. Kaman ka duba Dr. Idris yakan magana, sai ka maka magana iri uku, ya ce an fasara kaza, an fasara kaza, an fasara kaza, shi yana tare da wannan fahimta. Kaga nan ya gwada maka iri uku. Simple knowledge. Amma kai ba ka zo da irin wannan sources ba kawai, sai ka kawo ra'ayin gabun, sai ka je, sai ka ce wasu sun ba da fahimtar su ba daidai ba ne, kai kuma fahimtar ka shine daidai. Amma wasu mutane, wasu mutane, shayi kenan. Wasu mutane ba su da adalci, ba su da adalci. Ta insha Allah, in kai kuma in ka zo da aya ko hadisai, to kaga wannan lokacin nan za a duba ka kaman ka zo da wani abu da ya fi ƙarfin ra'ayi. Amma ba ka kawo wannan abin nan ba, sai ka ce za ka kira Qibla FM ka zo gaya ka kawo ra'ayin kai. Ai za mu baka ra'ayi da yawa, in dai ra'ayi kawai za yi, in dai tunani za a yi kawai faɗi magana. Amma in ka zo da magana Ubangiji ko na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zamana karara gaskiya ne, ba wani ra'ayin da zai fi wannan, domin shi wannan nan divine ne, wannan kuma ra'ayi ne. Amma wasu suna magana game da ra'ayinsu, kamar ra'ayinsu kuma aya ne, kamar ra'ayin shi nan kuma hadisi ne na wato sahihi wanda yake ba kura jikin shi. Wasu haka suke yi. Alhali kai ka san maganinka Ba ra'ayi ba ne. Ka san magananka ba wahayi ba ne. Ka san annabci an kulle. Ka san manzo Allah shine annabin ƙarshe. To kai kuma ra'ayinka na za mu aje shi? Ina za mu aje shi? I don't understand wasu mutane. Wasu mutane, I do not understand. Ban gane musu ba. Ban gane musu ba. Bambanci ne kawai. Kila in wani ya zo, in ka ba da ra'ayi, in shi ya kira, shi ya zo maka da manya-manyan Hausa. Shi na gan kamar wannan kawai shi ya burge ka, sai ka ce, "Ai, ai, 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 Allah akbar, ka ji, wai, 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 ya yi magana fa, ya yi magana." Amma wannan lokacin an ka mai da lura da kyau, manya-manyan Hausa yi, ba wani aya da ya kawo, ba wani maganan manzo Allah da ya kawo. To mu ma muna kama irin wannan mutane nan ne da sauri muna ganewa. Hey, manyan-manyan Hausa za yi maka. Domin kun san arewa akwai wasu na nan suna da daɗin baki in yi zo wurin a yi yaren Hausa. Amma in ka bari wannan daɗin baki ya lure ka da shi, shikenan bai kawo maka magana Allah ko na ma'aiki, amma shi yaudare ka. To irin wannan mutanen nan ba mu karɓa. Mun fi son ka kawo maganan manzan Allah da ya yi fassaran maganan ma'aiki, na magana Allah azza wa jal dan ce da ma'aiki ya fassaran shi. Shi za ka kawo Qur'an da hadisin manzan Allah mai ƙarfi wanda ba wani kura kai. In na ce ba kura kai, bi ma'ana wanda aka san manzan Allah shi ya faɗi, ba wanda aka saura ana ta wani shakka-shakkan shi ba. Domin inda an zo da wani magana, shaka ce manzan Allah ya faɗi, amma she shekara 1000 ana ta shakkan wannan maganan nan, har yau ana shakkan maganan nan. In ka kawo, muka ga dama mu kuma mu shakkan maganan nan, domin shekaru 1000 ake shakkan nan. Dubu kuma millions mutanen da suka shakka maganan nan, ba ka ce mana dukkansu ba su da dalili su shakkan wannan abin. Amma akwai wani hadisi na nan, tun manzan Allah yau ba wanda ke shakkan shi, domin karara ne. Karara ne, malamai za su cire maka aya karara da ya je da hadisin da baka da mafita. In ka ce kana shakkan irin wannan hadisin nan, ka tuce kanka, kamar kana kawo ma kanka shakku ne da ba shi nan. Wannan kuma akwai, amma akwai wanda yake gaskiya. Manyan-manyan malamai masu bincike tun farko har yau suna sun shakkan shi, kamar shi manzo Allah ya faɗi ko ba shi faɗi ba. Suna har yau iri wannan nan, hey, da na ji ni ma na shakka abin nan, ko wani ya ji shi mai shakka, kamar yadda mutane manyan-manyan maluma suka yi shakka for long time. Su ma ke nawo manyan-manyan maluma masu bincike suka yi shakka shi manzo Allah ya faɗi haka ko bai faɗi ba. Sai kai ka zo, sai ka ce a ra'ayinka ya faɗi, shi yasa kowa ya dai haka nan. Haba, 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 haba. To alhamdulillah, Zila Abdulhamid tana muna fatan alkhairi, tana fata mun yi sallah lafiya. To alhamdulillah, mun yi sallah lafiya, ke kuma muna fata kin yi sallah lafiya. Ga Ibrahim Samosi ya rubuta, ya sa alaman love guda guda uku. Rabiu Abdullahi Shell ya rubuta ma, masha Allah, barka da sallah Mr. Fuad, kai kuma muna maka barka da sallah. Akwai wani na nan, shi kuma wai shi kuma malami ne, amma in ya kira bai kawo aya, bai kawo hadisi, ya zo gaya. She mai she zo abin da zai faɗi ne kawai ce ra'ayin shi, amma in ya kare she ce a Dr. Idris Maiji a ba zai yi ra'ayi irin wannan ra'ayi ba, shi ya ba da wani ra'ayi daban. Amma in Dr. Idris ya ji ba zai zo gaya ba. Kaga bambanci shi da kai, kai kana rubuta comment gaya, kana zo ka yi magana gaya, Baka kawo aya maganar Ubangiji, baka kawo maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya bayani. Sai ka zo, sai da kana son ka nuna kaman kai yanda ka zo na haka shi kuma zai zo nan. Na ce kaskaci ne, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Muna ba da opinion, ka ba da naka, in ba da nawa, su ba da nasu, mu ba da namu. Amma da na manzan Allah ya zo inda ya bayanin magana Allah, shikenan, shikenan. Da zamana da an kawo wani hadisin da yake kamar da na ce tun shekara 1000 ana kwankwanto hadisin nan. Wannan daban ne. Wannan daban ne. Abdul Alim Jantabo ya ce wa may Allah bless this platform from Niger, Lapal, Niger State, Niger State, Lapal, wato Nigeria, Niger State. Thank you, amin danwa. Allah ya saka maka da alkhairi. Ahmed Muhammad Mai Goro shi mai ce masha Allah. Assalamu alaikum Fuad, barka da sallah. In ji Suleiman Rilwanu. Wa alaikum salam danwa, ina maka kai kuma barka da sallah. Eh, ina maka barka da sallah. Ina fata ka ci abinci mai daɗi kuma ka sha lemu wanda sikiri bi da yawa ciki. Domin lemun da sikiri ke da yawa cikin matsala ne. Eh, shi yasa da yawa na nan in ya zo wurin abincin sallah sai su ta yawan shan lemu sikiri da yawa. Ya kamata sha ruwa, ruwa, ruwa. In ji Omar Abdul ce Allah ya saka da alkhairi Dr. Idris tare da Mr. Fuad. Eh, with Dr. Idris ikon Allah. Amin, amin, amin. Dan wa kai kuma Ubangiji Azza wa Jal ya saka maka da alkhairi. Bari mu doki wani kira kadan. Eh, za mu doki wani kira. Mun ga alama wani kira sun shigo. Bari mu ji bakin su real quick kafin mu sallama. Salamu alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am dan waya, sunanka daga nake kira?
Sunana Ibrahim Abdulrahman, masoyi Malam Idris Abdulaziz.
Masha Allah.
Ghana.
Masha Allah, daga Ghana. To welcome to Kibla FM, Malam Abdulrahman daga Ghana.
An yi sallah lafiya ko?
Lafiya kalau, mun gode ma Allah. Alhamdulillah.
Na ji kana wani tattaunawa ne, nake son neman kawo ra'ayina kadan.
Ra'ayin kawo. Ra'ayinka ka faɗi, ke sa da mun saɓani ka tuna ka ce ra'ayinka ne, ba ka ce ka kawo aya ba. Ka gani?
Haka ne.
Bismillah.
Haka ne ba.
Na'am.
Na da sani ne ba. In aka haramta abu, yanzu ga mu doke shi misali, Mr. Fuad. Kai kana turan taxi ko?
Na'am.
She wani ya sayi giya.
Misali ka ce o.
Eh, misali zan baka kuma ya shiga.
Okay.
She mai shi ya sayi giya. She sadda kai da ka je ka doki kayan nan, kai dai baka san ko giya ne ko menene, kuma za shi ya sayar. She ka tambaye shi wani abu ne, she ce maka giya ne.
Na'am.
She ka doki ka saka cikin lorin, ka doke shi ka kai shi shagon shi. Kaga a nan ka tanye shi ya je ya sayar da giya, kai ma kana da alhaki. Ka abin nan, ka taimaka ma abin da ya zama haramu.
That's true.
Ai ka fahimci. So cikin movie mutum na zaune ina shan shayi ba haramun ba ne, amma da wani purpose ya sa yake zaune.
Niyan zaman shin nan.
Yes, niyan zaman na, the purpose is acting suke yi, ko ba haka ba? So the purpose zaman nan acting na ake yi, so ko shi bai yi abin da ya zama haramun ba, da tanyan shi cikin nan an yi abin da aka Allah ya haramta, don shi therefore ya tanyi an yi an aikata haramun.
Ok, bari in baka nima ra'ayi na misali. Dan wa daga Ghana ko?
Da kyau.
Wato zan jijjiga ka.
Jijjigani, ina jin ka sosai, ka sha ansa ko Allah ya da.
Allah, masha Allah. Na ji daɗi yadda kai bayani ƙwarai, kuma misalin ka na da kyau da kai. Ba shakka in kana tuƙi commercially, sai wani ya je ya sayi giya, yana neman motan da zai ja giyan ya kai gida ko ya kai wani shago, shi ka zo ka taimake shi ya sa giyan, ka da shi shago ya je sayar. Ba shakka ka aikata laifi, kai kuma ka taimaka da wannan abin.
Haka ne.
Kamar yadda ka sani, wai mai dafa giya, mai azawa da mai zuwa ya sayar, dukansu masu laifi ne.
Har wanda zai azo ruwa ma ya kawo, wanda ya san giya za a dafa da shi, shi ma ya shiga ciki.
Wannan ba shakka. To yanzu ga wani misali kuma.
To, ina ji.
Mutum kana aiki cikin restaurant. Wannan restaurant nan akwai list of menus daban-daban. Ana sadda naman kaza, ana sadda kifi, ana sadda katantanwa, ana sadda Akwai farako, Akwai giya, akwai lamurji.
Akwai farako. To. Na san da kake so ka ce.
To sai kai ka zo kamfanin nan ka aiki wurin nan, amma sai ka nuna musu kaman kai addinin ka Musulunci bai yadda ka serve giya ba, bai yadda ka ci alade ba, bai yadda bai yadda ba.
Duk wani abin da ya haramta, Haramta haka.
Shaka ce maka alhamdulillah an exemptin ka, kar ka serve giya, kai ka ta serve ruwa da lamurji da kuma koko wani Kunu ko wani abinci, naman kaza ba, ba alade ba giya.
ko abinci dai.
She ka saura kai kuma ka kama wannan ɓangaren aiki kana serve customers. Wannan ka ce mini kamar aikin nan haramu ne ka bari?
Ba haramun ba ne.
To ka gani, me yasa bai zama haramun ba?
To, ina zuwa.
Har na kawo kan me yasa bai zama haramun ba?
Aha. Abinda ya sa bai zama haramun ba, kai ka tun exempt kanka kaman kai ga field da za ka, amma movie
Ina kawo ka, ka bani amsa, ina zuwa, yi hankuri. Ka bani good answer, ka ce ka exempt kanka kaman abin da zai saba da Musulunci ba ka yi wannan ɓangaren nan, amma ka yi ɓangaren da yake halalin ka ne ka yi. Amma wancan ɓangaren aikin da company da za su sa wani ya yi, bai shi su sa ni wani, amma kai ba ka yi wannan part. To nan wannan company nan shine movie, wato sai mu ce producer kenan ko Exam shi kenan, shine company.
Producer.
Za mu zo da wannan misali a wurin film kenan, shine wato producer. To kagan producer nan kuma in ya zo company na, suna da scripts daban-daban wanda suke recruit mutane su zo su play wasu roles. To misali, she aka kira ki ko aka kira ka, ana baka wannan script nan ka karanta, ka duba ga abin da ake son ka zo ka serve, kamar yadda za ka serve abinci nan, farako, pig ko pork da sauransu, giya ka ce ba ka yi. To wannan script kuma menu nan kenan, za ka yi ka duba abin da aka ce ka zo ka yi nan ya ci karo da Musulunci ko bai ci karo ba. To in ya ci karo da Musulunci nan, a matsayin ka Musulmi, za ka gama producer nan ba za ka yi ba domin ya ci karo da Musulunci, sai ka janye. To wani lokaci na nan producer na ya yi abu ɗaya ko biyu ko uku, yana ya doki script nan ya je nemo watan da ita ba ruwanta da addini ta karɓi ta yi, ko a'a, ya ce kaman an sake wannan ɓangare da ya ci karo da addini nan, ya so script na yayi kyau, yayi daidai. To wannan lokaci wanda aka kira tan ko aka kira shi yakan cewa kaman to tunda an sake ya yi daidai, na yi shawara da malami ya ce kaza ya yi daidai, na karɓi na yi. To ka gani an ba mai shi exemption, ko a ce kaman a'a, ka yi movie nan, ko mai shi ya ce kaman ɓangaren ga ba zan yi ba, ban serve giya, ban serve farako da sauransu, amma a bashi wani ɓangare daban, wani script daban ya serve wannan wurin nan. Maybe wannan script nan cikin wannan movie guda gudan zai zo ya nuna wa mutane muhimmancin sallah, example, ka gane ko zai zo nuna musu muhimmancin azumi, shi ya ce a wannan ɓangaren na so, wannan ɓangaren na so, Musulunci ya yarda da wannan, shi ya karɓi. Ka ce mini kaman Wannan ruwan da ya karɓi ya buga nan, shi kuma ya buga ya nuna musulunci, muhimmanci azumi da sallah, ya yi laifi wannan ɓangare?
Okay. To, ina zuwa. Mr. Fawad.
Ka jijjigu.
Kaga example Kan nan na da kyau.
Ka jijjigu.
Ban jijjigu ba, bari saya ka ji.
Na'am.
Ainihin movie da kanshi karya ne. To Allah kuma ya haramta karya. Saya nan ka ji. Kaga ka doki batun restaurant ka ba da example. Me shi nan ya exempt kanshi kaman ga abin da zan yanyi, ga wanda ban yanyi, ko ba haka ba? Amma ainihin movie, example cikin movie, she mutum na kwana. Kaga don cikin movie ne, ba kwana yake yi ba. Amma don cikin movie na ya act kamar yana kwana, kaga therefore wurin nan kuma ya yi karya kenan. Which karya kuma haramun ne.
Yasa in kana filin daga ana yaki, da ake yaki, she wukan kai karye, kana filin baka da wuka, she ka kwanta kai kaman ka mutu.
Haka. Kaman ka mutu.
Wannan lokacin kuma ka yi laifi kenan ko?
To wannan akwai maluman da za su fassara.
La ilaha illallah. Allah. Domin abin da kake yi filin dagan nan, acting ke da kake yi nawo.
Wannan Mr. Fawad,
Abin da kake yi filin yaƙin nan,
Sai ka samu muna doctor ya zo ya fassara muna.
Ka amma wannan lokacin nan ka yadda kaman kwanciyar da kai kake pretend kaman ka mutu na kana acting ne. Acting kake yi.
To Wai kuma ba.
Acting kake yi. A ka yadda acting ne, ka yadda acting kenan.
Acting ne.
To ka gani?
Karya ne.
Amma karya ne. Amma in ka tashi
Amma kuma Allah ya haramta kuma karya.
Bi ma na filin yaƙin ka tashi kawai bugan ka ya kara kashe ka.
Filin yaki da dai kawo doctor ba ya zai ba da explanation.
La ilaha illallah. Dawa daga Ghana. Mun gode maka. Mun gode, mun gode. Ana saka maka da alheri. Awesome. Beautiful, beautiful. Eh, dan wada Ghana. Thanks for calling in. Na ji daɗin magana da shi ƙwarai. Yana da very intelligent. Yana da kuma very civil. Mu have a fruitful back and forth na ilimi. Nan Kibla FM yadda ake abu kenan. Kun gan da ya kira da adalcin shi ya ce ra'ayin shi zai bayar. Kun gan da ya ba da ra'ayin shi, ni ma shi na ba da ra'ayina, na ba da wasu examples, shi mai ba da wasu examples. There you have it. Mutunta juna, tattaunawa domin a fahimci juna. Abin da ya zo yi kenan, na appreciate wannan kiran shi. Ina ji daɗin wannan kiran da yi. In kai kuma kana sauraron mu on Cable FM, kai ka kira yanzu nan, mun kara minti kusan 10 kuma. Mun kara minti 10 in kana saurara ka kira, ya so ka kuma ka zo ka yi wani guntun magana. Eh, mu dukanmu yan juna ne, muna fahimtar da juna. That's it. In dai ra'ayi ne, kana da naka, ina da nawa, suna da nasu, muna da namu. Amma ko lokacin da ake kama ka maganan Allah Azza wa Jal da bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shikenan wannan lokacin nan an je wani fanni kuma daban daban. Ga wani kira kuma nan. Khalid Idris ya ce Allah saka da alhairi, dan Allah yana isar da gaisuwa zuwa ga Dr. Tauhid. Insha Allah yana jin gaisuwanka, na da imani kai kuma yana maka fatan alkhairi. Eh, ina da imani yana maka fatan alkhairi. Ga wani kira nan dan daga ƙasar wato China ke ne wannan sako. Eh, muna so mu doki wannan kira, ma mun ji wani kara background shi. Gaskiya ya hankuri ya koma inda ba kara bayan ya so sake kira. Eh, mun ji kara a background shi. Yi ƙoƙari. Eh, ya sake kira. Danwa.
Assalamu alaikum, Mr. Fuad.
Wa alaikum salam, ya sunanka? Akwai wani kara kara bayan ka, muna so ka masa wani wuri gefe, ya kuri.
Yanzu yayi?
To, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Prince Ahmed, ina kira daga Asaba, Delta State.
Delta State, my brother, welcome to Kibla FM. Duniya ana sauraron ka.
You very much, sir. Ina muku fata alkhairi, ina muka barka da sallah da kai da Dr. Tauhidi gaba daya.
Kai kuma haka, kai kuma haka, dan wa.
Ina muku fata alkhairi, ni kawai na shigo gaya ne, na muku fata alkhairi ne kawai, ina shigo ina gaishe ku.
A baka zo gaya ba. Ai fata alherin da ka zo ne baka zo gaya ba. Masha Allah.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai. Thank you so much.
Tauhidi sosai, ina gaida kowa da kowa. Muna murna, muna cikin farin ciki, alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah, mun gode ƙwarai, mun gode dan wa, Allah saka da alkhairi. Wani dried salad nake ci. Salamu alaikum.
Ismail Muhammad ne ke. Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira? Ya sunan ka? To, ya samu break. Ya sake kira, muna so mu doki wani kira ɗaya biyu kuma. Sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Mu je back to the phone lines. Idan wannan ne wai yana connecting, yana da matsalar network. Yana da matsalan network, ya gyara, ya gyara. Kar ka ji tsoro, zo, ka zo ka ba da ra'ayinka, just ka zo, ba damuwa. Eh, ba damuwa, ka kira kawai ka yi magana, ma dai a gyara network. So uku mun doki kiran shi yana da matsalan nan. Eh, so uku. Ya ƙoƙari ya gyara. Eh, ya yi ƙoƙari ya gyara. Eh, har wa yau bai gyaru ba. Bai gyaru ba. Wani daban kuma ya kira shi ma ya knocking shi. Eh, mu doki wannan two calls nan. Bayan doki two calls, that's it. Mun kulle phone lines. Mun kulle phone lines. One way, I have something to say or I have something to share. Idan wa, then do the right thing, ka kira. Eh, sai ka kira ka zo ka yi magana. Eh, we love to hear what you got to say. Eh, mu muna so mu ji abin da kake da shi na fada. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Ya suna, daga nake kira?
Mustapha, da wuni lafiya.
Lafiya kalau dan wa, ya sunanka?
Sunana Injiniya Harun Adam Asalafi daga nan jihar Bauchi da ke Najeriya.
To, my brother, go ahead, yi magana on Qibla FM.
Na'am, muna ƙara godiya ba Allah maɗaukakin sarki. Kuma ina yi maka fatan alkhairi da ƙoƙari da kai makaran kanka kake yi.
Thank you. Appreciate it.
Ina kuma addu'a ma Dokta, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare shi.
Amin.
Sannan kuma maganan da nake so na yi dama shine.
Oh no. Ya drop. Ga wani daban. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Da sunan ka danwa, daga nake kira?
Ismail Muhammad ne daga Zamfara.
Dan daga Zamfara, welcome to Qibla FM. Bismillah. An zamfara ma layin shi. Dan wannan an zamfara ma layin shi, ya sake kira. Eh, wani ya zamfara ma layin wayan shi. Ya sake kira ya zo yi magana. Ya so mu ji point shi. Da muryan shi ma kaji ka san mai ilimi ne, yana da abin fada mai muhimmanci. Ya kira ya zo ya help him out with knowledge. Ya zo ya help him out with knowledge. Yana da kyau. Yana da kyau. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Ya suna?
Eh, ni ne na sauka yanzu, Injiniya Harun Adam Asalafi daga Bauchi.
To, Mara Salafi, go ahead on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Yawwa, na zo ni na dan samu kamar program din ya yi nisa, to sai na ga an sa Dr. Idris ba zai yarda ba kamar akan abun da ya shafi 'yan fim.
Gaskiya ne.
To sai nake cewa ko akan a bayani ne akan abun da ya shafi 'yan fim, na san dai dokta ya yi bayanai kwanakin baya, ko in ce kusan shekara ɗaya, ta maganganu akan 'yan fim.
To sai nake cewa ko an ba da dama mutane su ɗan yi magana ne akan abun da ya shafi fim, ko misali illansu ko ɗan wani abu, bayanai dai daga bakin mutane haka.
Eh, ai ka san maganan, shin kai kana ga kaman fim duka duka haramu ne duka?
Eh, to ni yanzu abin da nake gani, ko in ce abin da nake cewa shine abubuwan da suke haramun ne kai tsaye ya zama haramun ne, saboda yanzu idan muka dubi abun da ya faru a cikin waɗannan kwanaki, wanda kusan ni makaran kaina na yi bidiyo na mera wa waɗannan wanda suka yi magana martani, na yi tunatar da su kuma akan abubuwan da suka faɗi, domin a kwanakin nan wasu sukan fito sukan cewa a goge bidiyon wata daga cikin 'yan Kannywood nan wadda ta rasu, suna nema mata alfarma mutane su goge domin ta samu kamar wai ko sauƙi daga wurin abin da ya shafi da su sama mata sauƙi. To kuma a kwanakin baya ban manta akwai wanda ya fito ya ci mutuncin malaminmu, ya fito ya yi magana akan malaminmu, yake cewa kaza har da zagi da wasu abubuwa lokacin da malamin ya yi masa nasiha, lokacin dokta ya mishi nasiha. Sai suka fito da cewa tarbiyya suke karantarwa. To da muka ce tarbiyya suke karantarwa, to tunda malami ya ce, tunda malamai suna karantar da tarbiyya, Allah ji kan Sheikh Jafar, Allah ji kan Sheikh Albani, wayannan malamai ne suna karantar da tarbiyya, mun yadda. To tunda tarbiyya suke karantarwa, bayan ba su nan ana yada bidiyon su, alheran su yana zuwa ina? Kabarin su. To sai nake cewa to tun da su ma ai tarbiyya suke karantarwa, ya kamata ce bidiyoyin su su ma a bari, duk wani iskanci da mu muke ganin suke su ma duk a bari, yanda duk tarbiyya ne. Saboda menene? Sakamakon ya riske su a kabarin su. Tun da ce tarbiyya ne, ba yiwuwan a zo a ce a goge. Tun da ka ce tarbiyya kake karantarwa, har rikici kake da malami kana cewa kana karantar da tarbiyya, saboda rashin tsoron Allah kai ka tabbatar cewa ba tarbiyya kake ba, amma saboda rashin tsoron Allah za su fito su yaƙi gaskiya, wanda ya faɗi gaskiya ma su zage shi, su ci mutunci, saboda ba su da mutunci, babu tsoron Allah tattare da su. To saboda haka sai muka fito muka yi bayani muke cewa to tunda tarbiyya kuke karantarwa, menene kuma dan wani daga cikin ku ya rasu ko wata daga cikin ku ta rasu za ku ce a goge bidiyon ta? Tunda tarbiyya kuke karantarwa, ko kuma maganar da kuka faɗa ƙarya ne na cewa tarbiyyar kuke karantarwa. Kaga kenan menene wa'annan ya zamo ishara ga waɗanda suke bibiyan su, wawaye daga cikin waɗanda suke bibiyan suke ɓata lokacin su a banza da cewa suna karantar da su tarbiyya, shirme ne, ba tarbiyya suke karantar da su ba. Idan tarbiyya suke karantar da su, ai ya kamata bayan sun mutu a dinga yaɗa waɗannan abubuwan da suke karantarwa me na tarbiyya. To amma su da kansu suna tun kafin nan suna cewa sun barranta da abin da suka yi, suna ma'ana a goggoge, a goggoge, a goge. Kuma wannan abin ya zama musu ishara cewa ba sai ka tsufa ba ne fa mutuwa, wai ko zaka zo ka ce he ka tsufa zaka tuba ka bar fim. Kana cikin yin abin da kake gashi nan, ba wai ka yi rashin lafiya ko wani abu ya same ka ba zaka ce ka tuba da fim. Yadda ita ma kwanciya ta bata san wannan wadda ta kwanta bata san cewa za ta mutu ba, ta aka zo aka ce babu ranta. To menene? Amma dukkan su ba su hankalta, da ke ba su da hankali, ba sa tsaya su yi nazari. In abu ya same su lokaci ɗaya suka gama duk wani shirmen su da kukan koke-koken su da me da me, lokaci ɗaya idan suka wuce shikenan sun dawo iskancin su, sun ci gaba da duk wata barna. Lalata tarbiyyar da suke a ciki yayi illa, ko a ciki akwai wani abu wadda suke na alheri, wallahi illansa yafi yawa. Saboda haka ba wani abu da za a ce musu fim halal ne, duk haramun ne kawai, saboda illan da yake cikin fim wallahi yana da yawa. Saboda haka waɗannan mutanen masu bibiyan su ya kamata su gane cewa ƙarya ne, ba tarbiyya suke karantarwa ba. Idan da tarbiyya suke karantarwa, har wannan magana ba za su fito su yi shi ba. Suna lalata tarbiyya ne, suna ɓata lokacin su, suna yaudaran ku, suna haɗa mutane rikici da mata da mazajensu. Mace ba za ta tashi ta ba wa mijinta lokaci ba, ta ce masa bari ta ɗan ƙarisa kallon wannan fim ɗin. Duk muna kallo ai, duk muna kallo. Za ta ce ba za ta ɗan ƙarisa waɗannan abubuwan, muna kallon su yadda suke mata mazajensu.
Wallahi dan
Ta ce ta ɗan ƙarisa wannan abu. Duk haka ne abin da yake Mustapha.
Kana ji na?
Saboda haka fim haramun ne.
Kana ji?
Na'am. Na'am, ina jin ka.
Wallahi ba ka zo gaya ba. Ba ka zo gaya ba ko kadan. Domin cikin magana dan wanga ka duba, ka wani magana.
Na'am.
Ka ce in dai tarbiyya ne, me yasa dangin wata ban yaran da ta rasu da aminanta suke cewa a ciccire bidiyo sunta?
Na'am.
Domin wannan magana ya buge ƙwaƙwalwa na, ban na yi wani tunani. Domin kai akwai tambaya wurin nan.
Akwai tambaya wurin, domin shi ana shakka kamar abin da ta bari cikin video nan ba alkhairi kenan ba.
Tabbas, na.
Kaga gaskiya akwai abin duba wurin nan. In dai alkhairi ne, ana son ya saura. In alkhairi ne, ana so ya saura a dinga amfana domin ya zama sadakatul jariya, ba za a ce a cire ba.
Tabbas, wannan shine, wannan shine.
Maganan kan ga gaskiya dan ba ka zo gaya ba. Sam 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 sam. Ka zo da kaga wannan, kaga wannan yanzu su da suka ce a ciccire wannan abin nan, su kawo dalili me yasa suka ce a ciccire.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Abin gaskiya na yi mamaki. Kai ne mutum na biyu ta kasa wani ya gaya mini an yi haka nan, na ce mishi ni ban taba ji ba. Kai ne na biyu da ka ce an ce a cicire. Eh, ya kamata ba da dalili. In dai sun san kama abin da suka ta cicirin ba alkhairi ba ne. Don kaga ya zama hujja a kansu kenan, kamar aikin su nan. Kamar su da kansu suna shakka aikin kenan. Inda sun faɗi haka.
Gaskiya.
Eh, suna shakka aikin kenan. Inda kana shakka abin kaman ya yi ja maka wani abu, wani fitina lahira, gara ka bar shi duniya kenan. Inda haka ne.
Gaskiya ne.
Eh, gara ka bar shi.
Gaskiya ne.
Don wa Allah saka maka da alkhairi ƙwarai, mun gode maka da contribution. Allah saka da alkhairi. Wonderful. Ah, dan wanga na ji daɗin contribution bai zo gaya ba. Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Ismail Muhammad daga Zamfara.
Eh, an Zamfara maka da zun nan layin ka. Yi magana dan wa.
Oh, wancan magana bayan Allah nan da ya tafi yanzu ne, gaskiya maganansa gaskiya ne. Abin da suke koyarwa gaskiya.
Wallahi magana ta akwai mana, ya yi magana masu nauyi. Oh, nan wanmu daga Zamfara. Eh, dan wanmu daga Zamfara, networking ga bai da ƙarfi, yana baka wani problems. Eh, daga Zamfara ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Eh, Salisu daga Niger.
Niger, to Malam Salisu, welcome to Qibla FM.
Insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yeah, dan waƙa ce radio bayan ka yi magana, mun kashe na bayan radio ka yi magana kai tsaye. Muna jin ka.
D'accord, masha Allah, Malam Fuad, insha Allah. Don ka alhamdulillah yanzu ne na saurari tattaunawa da ake yi dangance da abin da ya shahi film nake zato ko?
Na'am.
Eh, Malam Fuad, wato film abinda za a dibawa a cikin shi tun farkon shi zuwa ƙarshen shi gaba ɗaya ƙarya ce ake yi ciki. Wato shi ko kuma ƙarya a musulunci haramun ce. Cikin film ne za ka gani kai tsaye duk yadda ake ganin ya ba da wasu al'amura masu ma'ana, masu mahimmanci, amma idan ka diba kaf abin da zai badawa an gina shi ne akan ƙarya. Mutum ne za a ce wannan matar shi ce, ita ya san ba matar shi ba ce, ita ta san ba mijinta ba ne, ta yi ƙarya, ya yi ƙarya. Wannan za a cewa kwamishina ne na jama'an tsaro, wannan ɓarawo ne. Shi wancan a zahiri ya san ba ɓarawo yake ba, kwamishinan ya san ba kwamishina yake ba, kuma akan haka an ka tahi gaba ɗayansu sun yi ƙarya kuma sun tabbatar da ƙarya.
Dama ban gane, ban gane, ban gane ba. Ka ce a ce wani shine shugaban jami'an tsaro ba ni wani example, ban gane ba, warware maganan da kyau.
Misali, a cikin film za a ce ga jami'an tsaro sun kamo ɓarawo. Cikin film ne an ka maida shi ɓarawo. Wanda an ke ce ma jami'an tsaro cikin film ne ya koma jami'an tsaro. A zahirin rayuwarsa shi ba jami'an tsaro ba ne. Wancan a zahirin rayuwar shi ba ɓarawo ba ne. Bi ma'ana gaba ɗayansu ƙarya ce sun kai sun ka dasa kuma sun ka gwada ma mutane. Kuma shi ko musulunci ba a wasa. In wasa ce suke a musulunci babu wasa.
In kuma da gaske ne film ake yi, sun gina shi akan ƙarya, ita ko ƙarya haramun ce.
Dan waya sunanka kuma?
Kenan ba sai Mutane ba ma sai su Salisu daga Niger.
Ya sunanka? Salisu daga Niger. Na'am. Kana kan Facebook ko? Kaman kana kan Facebook ko?
Eh, ina hawa Facebook mai na kashe da kace a kashe.
Eh, ka kashe ne. To, kan Facebook kana kallo Kibla FM don muna sake streaming ta wurin kuma kana kallo ko?
Sosai ina kallon Kibla FM.
Na'am.
Tsawon nan duka.
Masha Allah.
An kai tayi tare da malam da tambayoyi da amsa duka ina yawan.
Ka bar wani
Ina zan kira ya ma in yi bayani.
Ka bar comment wurin ko baka bar comment ba don ina son karanta.
Ah?
Ka rubuta comment ko baka rubuta ba domin karanta?
A'a, ban rubuta comment ba.
Oh, okay, da zan karanta commentin ka. To, ban ina so yi maka wani magana ne. Ka gan gaskiya, akwai filmin da yake fiction ne, karya ne. Akwai wani film kuma da yake ya faru. Ya wani abu da ya faru da za zo a yi bayani kan abin da ya faru nan. Isa iri guda biyu ne. Isa in ka ce akwai na karya, haka ne na bin dukansu wanda ya faru ma in za a yi ma mutane sun play roles ne. Ka gane, a ce wani kai za ka play role wani kai za ka play, amma ainihin saƙon akwai wanda yake ya taba faruwa, akwai wanda yake kuma bai taba faruwa ba. Ka fahimce ni?
Haka.
Ba ka gane ba? Eh, akwai su haka nan. Ka gani wanda yake ya faru.
Na gane abin da kake nufi.
Eh, akwai wanda kuma yake bai taba faruwa ba. Sai sa wanda yake ya taba faruwa sai aka yi film domin a gwada abin da ya faru. Wannan kuma ka ce laifi ne?
Eh, wato abu guda ni sani, ita abubuwan da sun ka faru, abinda fahimta ta tabbani. Duka abubuwan da sun ka faru bai kai labari misali wanda Alkur'ani ya bada bisa abubuwan da sun kai ta faruwa. To amma gaba ɗai bayani wanda a cikin Alkur'ani na abubuwan da sun kai ta faruwa na tarihi ba a ce a nuna su a kan film, sai an ka ce a nuna mutane a karantar da su yadda ka san za a ba su abin da shahi tarihi da abin da ke tafiya da rayuwarsu ta yau da kullum. Tunda idan an kaso duka tarihi ko labari wanda an ka bada cikin Alkur'ani ana iya juya shi ya koma film. To yin haka ya dace? Shine daman magana ta farko wadda ya kamata a yi bincike a kai. Sannan na biyu, za ka iske ana yin film wanda ke ratsa zukatan mahi yawan al'umma, shine wanda ya shahi misali annabawa ko sahabbai da sauransu. A ce wannan shiyo siffa ta sahabi, wannan shi siffa misali ta Annabi Isa, wannan shi siffa ta kahuri, wannan shi siffa ta daban-daban iri-iri, kuma duka magungunan da adda halaka da tarihi wancan. In na fitina ne, wasu za su maganan nan ta fitina kwatamcin wancan tarihi. In abubuwa ne misali na alheri, wasu za su juya su yi magana ta alheri. Amma gaba ɗayan al'amarin wanda sun ka yi shi, su sun san sunan da an ka ba su ba nasu ba ne. Sannan bayanin da suke yi akan shi ba nasu ba ne. Wadda za a ce maka matarka ce ba matarka ba ce. Ko da abin ya faru a baya, wanda an ka cusa ma matar da ba taka ba, bayanuka irin na matarka, ku kusanci juna ko ba a taɓi juna ba, wannan duka abubuwa ne wanda ya kusanci misali an kusanci zina ƙwarai.
Zan aika maka sako kan, ina so aika maka sako, ina so aika maka wani sako kan Facebook. Ya zan gane kai ne? Ina son duba. Ya sunanka a Facebook?
Da Salisu Saidu, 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 S E
Okay, Saidu.
S E Y D O U. Don Salisu Saidu.
To. Saidu. To, mun gode ma ƙwarai, danwa. Allah saka da alkhairi. Ina ce mun doki kira final call. Kira na ƙarshe musallama. Eh, kira na ƙarshe musallama. Eh, wannan topic gaskiya yana da zurfi, yana da kuma ya complicate, ya complicate. Amma inda aka fara shigowa maganan Ubangiji karara da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayanin da yi bai yin complicated kuma ya yi more straightforward. Eh, ya yi more straightforward. Isa za mu doki kira na ƙarshe. Muka doki wannan kira na ƙarshe, mun gama wannan open discussion, mun dawo another time mu zo mu ci gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, ba mun ji shiru ba. Mun doki kira mun ji shiru, da mai shi zai zama kira na ƙarshe kenan. To, ya samu matsalan networking shi. Ya samu matsalan network. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Mr. Fuad.
Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Suna na Hamza, na kira daga
A daga murya dan wa Malam Hamza, daga murya dan Allah, ya yi too dull.
Suna na Hamza, ina kira daga Ghana.
Daga Ghana, to Malam Hamza. Welcome to Qibla FM. Bismillah.
Na. To, ni dai ga fahimta na, abin da na sani, ina ga kamar kowane abu ya kamata duba shi ta hanya biyu. Ina gan film da akwai wanda zai zama haramu, akwai wanda bai zama haramu ba. Inda abin da ake yi ciki shi Alkurani ko addini ya gwada abin da ake yin ga haramu, total ya zama haramu kenan. Amma inda abin da ake yi ciki bai gwada wani abu da ya zama haramu ba, ya dai ya zama haramu. Kamar misali, kamar zuwa Makkan da ake yi, mun je an taba karanta muna wani hadisi, aka ce wani ya je Makka, amma abin da ya sa ya je Makkan nan, ya je neman mata ne. Shaka gwada kamar ton ka je neman wannan abu ne ka samu. In dai ka je neman Allah ne kuma ka samu. Don muka duba Western country, sun ɗauki film sun ja mutane kamar addinin Musulunci, su waɗansu an je Christian ko an doki film an juya hankalin waɗansu sun bi wani wuri. Don me sa mu kuma ba mu dokan mu irin namu a juya hankalin waɗansu, a gwada musu no, abin da ake yin ga ba shi ba ne. An ya yi shaka, an ya karanta da mutane kan ya sunan nan fimin nan no. Mun sai kamar malum na jan mu kan tarbiyya ana gwada. Hello, Fuad, kuna
Na, muna jin ka, muna jin ka, eh, muna jin ka dan wa, go ahead.
Na, mun san malum na wa'azi, ana jan mu kan tarbiyya.
Kan tarbiyya.
Amma ana an ya doki fim kuma a ja mutane a gwada musu tarbiyya. Ba mu ce to ba gwada muna tarihi annabi ba, da su Annabi Yusuf da su wani abu. Amma wani bai ya zo ya zauna ma ya ji wa'azi. Amma ya ga fim ya duba, ko yaro ne ya duba fim ne ya san ga abin da ake faɗi. Ya san ya kana haka ya kana nan, ya da ce fim duka gama komi a ce komi haramu ne. A'a, ba gama komi haka nan. Kama oh, malam abin ga Tahiru Bauchi ya taba wa'azi ya ce in ka gan kwalban giya, in kwalban ga kwalban giya ne, to total wannan abin nan je abin da ke cikin da kwalban ya zama haramu. Amma ka zo ka gan wanga kwalban abin gani ya sunan nan madara ne, ai madara ba haramu ba ne. Ya da ce a gama duka a ce duka haramu ne.
Na'am.
Saboda Allah. Kamar yanzu example, a ce wani musulmi ya je ya yi wani laifi. Akwai musulman ƙwarai, akwai wanda ba su da ƙwarai. Sha gama mu duka ce mu duka. Ah, don wannan mutum ya je ya yi wannan abin nan. Wanda yake fim da ya yi abin da bai da kyau, da ya yi abin da bai da kyau, to total ya zama haram. Wanda ya kuma yi shi na kan hanya addini, don addini ya gwada yi komi. Wanda ya shi na kan hanya addini kuma shi kenan sha ba shi nashi. Don akwai abin da aka yi ci addini da yawan aka doki Film aka gwada ma mutane, aka sanar da mutane kuma yayi aiki. So a gama komi, a gama komi.
Yanzu ma kaga akwai wani example kuma. An mutum in kafin ka je aikin haji ana gwada maka yanda ake yin abin nan. Wasu wato ƙasashe ana baka ma example, in za ka yi tawaf ga yadda za ka yi ka ta haka. Kagan dukan ana acting ne right in front of you domin ka fahimci yadda abin yake. In ka je ka yi. Sai sa pointin kan nan kuma strong point ne, kamar ya depend abin nan. Misalin kwalban da ka bayar nan, kwalban abin da ke cikin kwalban.
Ban tare bakin ka ba, ya kuri. Kaga kamar masallacin da muke shigan gama. Wallahi wani na zuwa masallaci ya zama mishi haramu ne. Ya shiga masallaci amma masallaci ya zama mishi haramu. Wani na zuwa kuma ya je saboda Allah da Annabi ba.
Ya samu lada.
Wannan shiga masallaci don ya gan dai takalmin wani ya zo ya sata ne. Ya gan wani abu cikin masallaci ya zo ya sata ne.
Irin wannan mutanen nan Masu sata takalmin nan, ka san yadda su suke yin shi?
Shi totally wuri na zama mishi. Ya suke shi?
Duba, in ka ga wani ya zauna yana alwala, bai kare alwalan na ruwan bai karewa. Yana ta wanke anci su.
Ka gani ko.
An ce ka wanke anci su kaza, shi ta wankewa ya zuba ruwan nan ya har kowai tashi bar shi a shiga masallaci nan she ka gan kamar shi bai shigo ba, ya sata takalmi.
Kaga ko.
Amma kaga ya zo alwala.
To, ya zama haramu kenan, ya zo ya cutar da wani ya wuce.
Gaskiya ne.
Amma gama komi muka tashi mu gama komi, mutane kuma ba su bambanta, a wanga ne haka, wanga ne a'a. Allah bai zo da bai bar ba mu da hankali ba, muna da hankali kuma an abin gamu.
Ni American ga American ga a wani ya taba doka min takalmi, sabon takalmi a masallaci.
Tarbiyyantar da mu ba.
Sabo.
To, wallahi.
Na cire na aje na fito da na fito ba takalmi.
Haka nan ne. Sai kai ga
An tere shi.
To kagan ko.
To wangan ga gani ya zama mishi haramu.
bai zama mishi haramu ba.
Ya zo yi fina-finan banza daga masallaci kenan o.
Eh, ya zo yi fina-finan banza. Kuma yanzu nan yanzu gama sometimes ya kamata mu duba hankali mu buga hankali mu saboda Allah. Yanzu social media da menene da suka zo ga wanga duka mun ci haramu. Me kake hau kan social media kaje kai? Social media duka film ke wurin. Film dai sun ce film, duka film ke wurin. TikTok menene duka ba film ba ne?
Duka film ne.
Saboda Allah.
Mun gode maka ƙwarai dan wa for contribution. Allah saka da alkhairi. A bonus call real quick. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Dan wa.
Brother Fuad, barka da warhaka, an gaida kai.
Muna godiya, muna gaida kai Malam Home daga Belgium. Welcome to Qibla FM.
Masha Allah. To Allah ya karɓa mu.
Amin. Barka da sallah, barka da sallah.
Barka ka da Allah maimaita insha Allah.
Amin, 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 amin. Bismillah, muna ji.
Wani dan magana kadan dai nake son faɗi.
Okay.
Ka ga cikin addinin musulunci ako tausayi, a ji tausayi ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A ta tausayin rai na arne, ana jin tausayin rai arne.
Da kyau.
Ba shi da kanshi ake jin tausayi ba, rai shi na ake jin tausayi ko?
Gaskiya ne.
Wata rana an zo an wuce da wani gawa arne, manzo Allah ya tashi ya saya. Sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, ya kace tashi ma wanga gawa babban arne ne kenan?" Manzo Allah wai na tashi ma rai ne. Ba shi da kanshi ba, rai, na ji tausayin rai ne. To, inda bi ya kasance haka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana wuce da wani gawa kuma sai ana maganan shi da bai dace ba. Mutane na faɗi, suna faɗi, eh, wani ga ya tafi, oh, mun futa, mun futa, kaza kaza. Manzo Allah ce wajabat, ya tabbata. Salin kuma ko zo ana wuce da wani kuma mutane na ce, oh, mutumin kirki, wani kirki, oh, Allah ya mutu, oh, Allah ji kanshi, kaza kaza na alheri. Manzo Allah ce wajabat, ya tabbata. Sai sahabbai suka tambaye shi, "Ya Rasulullah, ka faɗi kalmomi guda biyu kan gawaye guda biyu. To na farko na abin da aka wuce mutane ke faɗin nan, na ce tabbata gare shi.
Da bai da kyau yayi bai da kyau aka faɗi, ya tabbata gare. Salin kuma na biyu kuma yayi yana da kyau, mutane na yabo, suna roƙon mishi gafara, na ce ya tabbata. So shi abin da ya ce akwai ma'ali shahidi wanga magana ne, kama ina roko boyan Allah nan a yi hankuri, a yafe mata, tun da dai ta mutu musulma, ba ta yi shirka ba ne. So shi a yi hankuri wasu alamar manzo kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar in mutum ya mutu, ayyukan shi da ya yi bai da kyau ya fi a rufe, amma ayyukan shi da ke da kyau ya fi a try ana magana bisa kan waɗannan. Saboda shi abin da ke akwai ni na roka kamar da a duba a yi hankuri, tun da ta mutu musulma, ba ta mutu cikin shirka ba, ta mutu musulma. Saboda shi ya duba dai a yi hankuri a yi magananta na alheri, a roƙi mata gafara, yafiya. Saboda shi waɗanda suka saura kuma suna wannan filim na Nollywood na wani abu aka san wani matakai ya za doku da su a jawo hankalin su, in sun yi na mai kyau ne su na mai kyau, mara kyau na sai su bari. Ud'u ila sabila rabbika bil hikma, a jawo hankalin su da hikma, wani abu haka a samu hankali su. Amma wanda ita ta tuci gaban nan, a yankuri a duba kamar kan da na ji ana faɗi wai a cire wasu filim filim tanda bai dace ba, wani abu hakan nan. So da an duba dai a yafiya, mu doki tausayi, addini mu addini yafiya ne, tunda dai ba shirka ta yi ba dai, ba shirka ta yi ba, laifuka ne na kamar wannan kurakurai ne na laifuka bi ma'ana tsakanin ta da Allah kenan. Dai na tsammani dai. Ko shi ina fata dai abin da dai ke kaddam zan faɗi cikin topic nan kenan. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullah. Wonderful wato advice mai kyau dan wa daga Belgium ya kira ya kawo. Gaskiya ne, Allah ya yi mata rahama, ya yafe mata kurakuranta, ya kyautata mata janna kuma Firdaus, a Jannatul Firdaus sama sama. Wannan addu'a dai yana da kyau ka yi tunda mai shi ta bar duniya musulma. A wannan fata kenan. Mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawarmu insha Allah right here on Qibla FM. Suna na Fuad Umar, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site ko shirye-shirye mu na jiya, shekarun jiya, satin da suka wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka za ku listen from A to Z. An akwai kuma need ka reach out to Qibla FM, ka kira mu, ka yi muna sako, ka rubuto. Amma tuna, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba a shigowa gaya, Qibla FM ba rubuto muna gaya. Salam.